Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan mai sauraro yana tare da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Rashin Uba. And kuma idan mai sauraro yana biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa: Abin da zai ƙure maka tunani shine irin yadda baba yake tsananin tsoron A'i. Tsoro fa irin na sosai ɗin nan, don akwai lokacin da muna zaune a tsakar gida ana taɗi, wai ta faɗi menene oho, na dai manta, sai baba ya yi mata musu. Ai ji kawai ƙaran mari muka ji. Na rantse ko magana bai mata ba, balle a yi zaton zai iya rama marin. A hankali ya sulale ya fita waje cike da jin kunya. Adda Sadikan me za ta yi in ban da dariya? Kai, ko ni ma dai a wannan dare sai da na dara. Kafin mu ci gaba, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu na One Arewa TV ta hanyar danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi. Ga ci gaban littafin. Wasa-wasa lokaci guda wata irin shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Zaid. Yau ne karo na farko da ya ce in shirya za mu wani wajen, kuma na yi na yi ya faɗa min yaƙi. Da na dame shi da tambaya ma cewa ya yi sayar da ke zan yi ne mai rota? Ni dai dariya kawai na yi, na ce shikenan, zuwa ƙarfe 5 ɗin zan shirya. Tun ƙarfe 2 na yi wanka na zauna, gaba ɗaya kaina ya kulle, sam na rasa kayan ma da zan saka. Ina zaune a bakin gado na zabga uban tagumi, Umma ta shigo. Mairo, lafiyarki kika zabga wani irin tagumi haka? Lafiya lau Umma, kawai tunanin kayan da zan saka nake. Duk atamfar da na ɗauko sai na ga sam bata yi ba, duk gaba ɗayansu sun koɗe, babu mai kyan gani. Na ƙara shan maganar kamar zan yi kuka. Haba Mairo, menene abin ɗaga hankali a nan? A hakan fa ya ganki ya ji yana so, to don me za ki damu kanki akan abin da baki da iko a kansa? Allah ne ya so ganinki a haka kuma ya so ya ga Zaid ɗin a yadda yake. Babu wani mahalukin da ke ba da arziki in ba Allah ba. Kada ki fidda rai ga rahamarsa, kuma kada ki gangancin kwaikwayon rayuwar da ba taki ba. Ɗauki hijabin da Kabiru ya yi min ki saka, kuma don Allah kada ki bari ki yi magariba a wajen. Don babanku ya matsa ne, amma in ba don haka ba babu idda zaki. Wani tsallen murna na daka na rungume ta. Na gode sosai ummanmu, Allah ja da kwananki. Tun haɗuwata da Zaid yau tsawon kwanaki 10 ban taɓa ganin shi da kayan arziki a jikinsa ba sai yau ɗin nan. A kullum cikin gajeren wando yake da ɗangalallen riga. Kai, akwai ran da ma ya zo da singlet. Yau ɗin dai an yi sa'a don kuwa sanye yake cikin shadda kalar ruwar toka mai ɗan haske. Rigar da kaɗan ta wuce gwiwa, sai dai kam ta sha aiki wanda ko tantama babu na san cewa naira ta yi kuka wajen yinsa. Tabbas Zaid ya yi kyau ba ƙarya. Yo, abinka da kyakkyawan mutum dama. Kin san in kika ɗauki hoto dai zai fi jimawa. Sun koyar da kai na yi ina murmushi. Haba Zaid, ka fiye neman magana Allah. Dariya ya yi, maganar gaskiya ce ai Mairo. To ma don kin kalle ni, ai ba laifi ba ne. Ni ɗin nan naki ne halak malak. Nan gaba kaɗan ma ai abin da ya fi kallo yi zaki da wannan jikin. Ya ƙarashe maganar yana kashe min ido. Sanin me yake nufi ya sanya na rufe fuskata da tafukan hannayena. Don Allah ka bar zancen nan haka mu tafi. Umma ta ce kada in daɗe fa. Na faɗi masa hakan ne saboda na sani sarai sai mu ɗau lokaci mai tsawo a nan wajen Zaid yana irin wannan maganar bai gaji ba. Wallahi wata rana in ya faɗi wani abin ji nake kamar ƙasa ta tsage na nutse don kunya. Misali, Ranar da ya dinga tsara min yadda daren farkonmu zai kasance. A'a, mu tafi, to kada Umma ta yi mana hukunci. Ya faɗi maganar lokacin da yake ƙoƙarin buɗe min ƙofar mota. Zan shiga motar kenan sai ga ya Kabir ya ƙaraso. Nan da nan na ji raina ya ɓaci, don kuwa yanzu ya Kabir ma ya fara bin sahun Baba. Haka kawai ya maida roƙo sana'arsa ta ƙarfi da yaji. Ina riƙe da murfin mota ina kallon yadda suke gaisawa da kuma yadda yake da ƙarƙare yake ta kirari wa Zaid. A ƙarshe dai Zaid ya sa hannu cikin aljihunsa ya ɗebo kuɗaɗe masu yawa waɗanda bana jin ya san yawansu ya miƙa wa ya Kabir. Ina jin ya fara godiyar tashi irin ta 'yan maula na shige cikin motar abina. Ina zaune, ina zama wani ni'imtaccen sanyi da ƙamshin daɗi suka buge ni. Tsaban jin daɗi, ai ban san lokacin da na lumshe ido ba. Sai ji na yi yana cewa, idan bani da lafiya ne to a fasa tafiyar mana sai gobe. Tuni na miƙe na ce mishi mu je, babu komai. Wallahi kamar in dawwama a cikin motar haka nake ji. Tabbas masu kuɗi suna morewarsu. Mun yi dogon tafiya kafin na ga ya tsaya a wani tangamemen shago wanda aka manna wani abu kamar kalanda na tallan abinci. Ina ƙoƙarin buɗe ƙofar ya yi maza ya riƙe hannuna. Wani irin shock na ji ya tsarga min tun daga ƙwaƙwalwata har kan ɗan yatsata, babu inda bai amsa ba a jikina. Da sauri na janye hannuna na daidaita nutsuwata, sannan na dube shi. Ai na ɗauka fita za mu yi. Eh, fita za mu yi, amma ba ke za ki buɗe ƙofar ba. Ɗan jira ni minti ɗaya please. Yana faɗan haka ya fice a cikin motar ya bar ni nan ina tunanin abin da ya faru yanzun nan. Ina cikin tunanin na ji ƙarar buɗe ƙofa. Waiwayowan da zan yi muka haɗa ido da Zaid wanda ke riƙe da ƙofar mota. Takawarki lafiya, Gimbiya Mairo, ya yi wannan furucin har yana ɗan risinawa. Dariya na saka sannan na zuro ƙafafuwana waje, ai kuwa jama'ar wajen kamar dama jira suke su ga wace ce za ta fito daga cikin motar. Domin nan da nan kowa ya zubo mini idanu, wasu har da tsaki. Wangale baki na yi ina ƙarewa wurin kallo, wai dama akwai wuri irin haka a Bauchi? Abu kamar mutum yana ƙasar waje? To wai nan ɗin kan ma wace unguwa ce? Dole in tambayi Zaid in muka zo tafiya. Kada ki damu da kalle-kallen da suke yi mana, ki saita nutsuwarki, ki share su, kin ji Mairota? Zaid ya raɗa min haka a kunne. Mun zo daf bakin ƙofa na ji wasu 'yan mata na zagi na. Irin wannan fa kawai irin 'yar amore ne. Baki ga takalmin da ke ƙafanta ba ne? Silifas ce fa. Ga wani yamutsatsen hijabi don Allah. Wa ke irin shigar nan ma a yanzu? Ko dai 'yar aikinsu ne yake so ya lalata mata rayuwa. Don dai haɗaɗɗen guy kamar wannan ya kula in san da dalili. Tsayuwa fa na yi cak a wajen kamar an dasa ni. Ina jin yadda 'yan matan nan ke zagi na suke kuma kushe alaƙata da Zaid. Dariyar da suke yi ne ya sa na farga. Muna haɗa idanu da Zaid na ga ranshi ya masifar ɓaci. Har ya juya zai nufe su na yi maza na riƙo shi. Ina girgiza masa kai. Yanzu ka ce kada na kula su fa. Kuma matan da ni suka zaga na yafe musu. Mu tafi kawai. A kujerar da ke wani lungu muka zauna. Wata mata ta zo sanye da uniform ta gaida mu cikin harshen Turanci. Duk da dai ba wani fahimtar Turancin nake ba, na fahimci gaisuwa ta yi mana tunda na ji ta ce "Good afternoon, sir." Saboda haka muke gaida malamanmu lokacin ina makaranta. Wasu takardu ta miƙa mana guda bayan ta dallo mini harara, ai kuwa ni ma na rama. Tuni Zaid ya duƙufa yana duba takardar hannunsa. Ni kuma in ban da kallon nawa babu abin da nake. Ni na zaɓi nawa, ke ma ki zaɓa.
Ye? Eh, ina nufin wani irin abinci za a kawo miki. Oh, dama takardar ta zaɓen abinci ce? Kai, ji wani iya yi don Allah. Su fa masu kuɗin nan komai sai sun nuna iyawa. Ai gara ka zo ka faɗi abin da kake so a baka kai tsaye. Ya fi sauƙi ba tare da an baka wata shegiyar doguwar takarda ba. Ba iya yi ba ne. Inna lillahi, dama a fili na yi wannan maganar? A fili ma da ƙarfi kuwa Zaid ya faɗi hakan yana dariya. Wayyo, na faɗi hakan kamar zan yi kuka. Sorry Mairota, yadda kike yamutsa fuska kina maganar ne ya sa ni dariya wallahi. Ko in taya ki zaɓa ne? Na turo baki cike da shagwaɓa na ce, ni na ƙoshi. Shikenan, ai ni ma na ƙoshi. Sai ki tashi mu tafi ai. Amma ɗazu a hanya ka ce min kana jin yunwa fa. Tunda ba za ki ci ba, ai ni ma ba zan iya ci ba. To kawai ma sai ki tsaya kina kallo na ina cin abinci, ke ba kya ci? Ji fa don Allah. Kai fa ka iya rikici. Shikenan to, a bani duk abin. Jama'a duka-duka a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. Idan wannan shine karon ku na farko da kuka ziyarci channel ɗinmu, to kar ku fita ba tare da kun yi subscribing ɗin channel ɗinmu ta hanyar danna alaman ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi. A huta lafiya.
Wawa. Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra da.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Ta ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.